So kenan littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin so kenan littafi na bakwai. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Inna da tunda Amin ta fara magana take kallon ta ta katse ta da faɗin, haba mana dan Allah, kin sa yarinya gaba sai faɗa kike yi mata, ina dai girki da aikin gidan nan tana gani ana yi. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma ma ba lokaci zuwa lokaci tana ɗan yi ba, jikinta baya son ma wahala, dan Allah ki bar yarinyar nan ta huta, idan lokaci yayi dole za ki gani tas za ta yi abunta. Amin ta sauke ajiyar zuciya kawai tare da girgiza kai ba tare da ta ce komai ba, dan in dai kan akan Rumaisa ne to fiye da haka ma inna cewa za ta yi. Kaf gidan da ma waje kowa ya san irin soyayyar da ke tsakanin inna da 'yar jikallanta, don ba 'yan uwanta ba, ba ma 'yan uwanta ba, har ita kanta tana jin kishin irin soyayyar da mahaifiyar tata take wa diyar tata. Sai dai idan ta yi la'akari da ita ce jikata ta farko, kuma duk 'yan gidansu ma sun fi son Rumaisa akan sauran jikokin gidan, ko dan ma kasancewarta ta fi sauran 'yan uwanta sakewa yasa take iya sauran 'yan uwanta sakewa yasa take wa inna uzuri. Ita dai ka Rumaisa tunda ta karɓi kuɗinta ta shiga ɗaki ta gyara fuskarta tare da canza hijabi ta fito ta yi musu sallama ta fice. Inna ta dubi Ammi tana faɗin, ni kan ma sai na ga kamar yarinyar nan ba ta son yaron nan, don san ma ban ga tana rawar kai akan shi ba, duk rawan kanta. Ammi ta gyara zama tana faɗin, ai dama inna ba lokaci ɗaya ma zai shiga zuciyarta ba, sai dai mu fara fuskantar juna, sai sun fara fuskantar juna tukunna. Fatan mu dai kawai Allah ya tabbatar da abin da shine fi alkhairi. Kuma idan kika yi la'akari da rashin son aurenta da rashin kula samari, dole ki ganta haka, kasancewar ba sabonta ba ne. Kin ga ko lokacin Bukari haka aka yi, sai da aka ce ma an fasa sannan ta saki jiki. Inna ta ce shikenan Allah ya sasanta su, ina fatan a ce haɗin nan ya zamo alkhairi domin yaron nan yaron kirki ne, yana da halayya masu kyau masu inganci wanda kowace zuri'a ya nemi aure za su bashi ba tare da jinkiri ba, kasancewar babu abin da ake nema wurin ɗa namiji wanda bashi da shi. Ammi ta miƙe tana faɗin, haka ne kan inna, bari na je na duba girkin can kar ya sa a samu matsala. Inna ta amsa da to, ita kuma ta fice yayin da inna ta raka ta da idanuwa cikin zuciyarta tana mai jin tausayin ɗiyar tata da ƙaddarar rashin zaman aure. Gashi dai a gidan miji tana zama mace ta gari a bar alfaharin mijinta wadda dangin miji da makota suke mata shaidar arziki. Haka ma mijin duk da rabuwarsu yana yabon ɗabi'unta, amma ƙaddara ta riga da ta zama ita kan kaddara ta kenan na rashin zama a inuwar aure. Ta share kwallar da ta zo mata a fili take faɗin, Allah ga baiwar ka nan, kafi ni sanin ta, kafi ni sanin matsalolinta na rayuwa, ya Allah ka dafa mata, ka sanya salama da haƙuri da juriya a cikin zuciyarta, ka ba ta ikon cinye kaddara da ka jarabce ta da ita. Ishak da shigowarsa gidan kenan ya zauna yana amsawa da Ammi akan amin inna, sannan ya ɗora da faɗin, Hajiya inna, shalelen taki kike wa addu'a ko ko waye? Innan ta dube shi tana faɗin, ni fa Bintu kowa ta yi ba fin kowa ta yi a cikin ku a gurina ba, kawai ƙaddarar ta da take fama da ita ita ce ya sanya nake ƙara neman kusanci da ita, saboda na riga da na san cewa ita ɗin abar tausayi ne, nake tausaya mata kuma ina ɗebe mata kewa, shine dalili. Yake shingiɗa yana faɗin, a inna ni mu ma to dama wani abu na ce ne, ai hakan yana da kyau domin ni ma kaina ina jin tausayin ta wallahi, don duk yadda za mu ji bai kai yadda ita take ji a jikinta ba. Wallahi inna da ina da damar canza ƙaddarar wani da tuni na canza na Bintu, sai dai ba mai iyawa sai Allah, sai dai mu yi ta yi muna kai kukanmu ga Allah subhanahu wataala, shi zai dube mu kuma ya fi mu sanin dalilin da ya sanya ya jarabce ta da wannan ƙaddarar. Shigowar Ammi ya sanya su suka canza hirar da labarin makarantarsu, kasancewar ba sa son ta ji. Rumaisa ko da ta je gidan Anti Aisha ta tarar da ita tana aikin haɗa dambu, ta zauna a gefe ta bayanta sun gaisa da tana faɗin, Anti ni Antina me kike haɗa mana ne haka? Sai da ta juye ragowar haɗin dambun nan sannan ta ce, ke dai kan wallahi Rumaisa ban san ma wace iriyar mace bace ke, yanzu dambun ma baki sani ba sai kin tambaya. Taɓe baki tai tana faɗin, to wai ba ke ma kin san matan gidan namu ba abin da suka iya sai shinkafa sai taliya, makaroni da tuwo shikenan.
Kuma waɗannan ɗin ma ba masu daɗi ba suke, to ina zan san wasu dambu kuma. Kada kai kawai ta yi tare da ɗora tukunyar madambacinta akan wuta. Tana faɗin, wallahi Rumaisa, rayuwarki da gyara, yanzu 'yar maganar ma baki iya ba, ni kan ma zan ga auren nan naki, ko da yake kafin auren dolen ki ma da babanki ya bar ki, ki dawo gurin Umar, ki dawo wurin Umar ɗin ta dinga koya miki abubuwa da yawa ciki, ko ma har da magana ma dole sai an koya miki, domin wallahi yadda kike zambalo magana ɗin nan ko. Ta zumburo bakinta gaba tana faɗin, kai haba anti, yanzu kuma ma wai ni ce nan ban iya magana ba? Haba dan Allah, a'a babu abun da kika ce my daughter, kawai yanzu ya menene labari? Har yanzu malam dai shiru ko? Ta ƙarasa maganar da jimami haɗe da yin tagumi. Dariya Rumaisa ta fashe da ita tana faɗin, kai antina, kin ga yadda kika koma kamar wadda ma inna ta mutu ko baba? Duka ta kawo mata ta goce tana faɗin, to albishirinki. Cikin zumuɗi anti Aisha ta ce goro ya zo. Sai da Rumaisan ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya tana faɗin, oh su anti, yanzu duk wannan akan saurayin yarki ne? To yanzu da naki ne sai yaya? Kai gaskiya sho ya wuce ni da ban ga soyayyarki da uncle ba. Murmushi kawai anti Aisha ta yi sannan ta ce, dan Allah ki gaya min ya kuka yi ma da shi. Sai da ta yi farfari da idanuwa sannan ta ce ya ce zai zo yau shine ma fa anti ta sa ni zuwa, dole wai sai an yi masa wani abun kafin ya zo. Miƙewa anti Aisha ta yi tana fara rawa tana juyi tana kiran alhamdulillah Allah, masha Allahu Allah, mun gode ma Allah. Mai Rumaisa za ta yi idan ba dariya ba? Ita kuwa anti Aisha bayan ta gama komawa ta yi ta zauna ta ce, kin san ya za a yi kuwa? Rumaisan ta girgiza kai tana faɗin a'a sai kin faɗa. Ta tankwashe ƙafa sannan ta ce yau tarban Fulani za mu yi masa. Yanzu bari na leƙa gidan Harira na ji idan mijinta ya taho da fura da nono da yake siyarwa a gida sai mu siya a dame masa, ko ya kika ce? Girgiza kai Rumaisan ta yi tana faɗin ni kuma ma gani dai. Ni kuma gani nake ba ma lallai yana son nonon ba. A dai yi masa kunun aya mai ɗan jan kunne wanda zai kai masa har tsolon kansa. Kuma tun da zuwansa na farko ne ba tarban abinci za mu yi ba. Umma shawarar ki ta kunun aya ta yi, amma ta abinci wallahi baki isa ki ce wai ba za a yi ba. Tun da dai ga dambun nan ma na yi sai a zuba masa shi ma ya ci, cewar anti Aisha tana girgiza kai. Ɗage kafaɗa Rumaisa tai tana faɗin no, ni kan ban damu ba. Anti Aisha ta amsa mata da faɗin zuwa zaki bakin titi ki siya aya da dabino da kwakwa, kuma ki biya ta shago ki karɓo madara ta gari da ta ruwa duka ki kawo. Wannan kenan. Ɓangaren Hamid kuwa, Hamid abu 10 da 20 ne ya taro masa, ga rashin ganin masoyiyarsa da jin kunyar jin muryarta, ga kuma sihiri ga dangadan da ake na ga kuma shiri ga dangadan da ake na aurensa da Sadiya. Ya yi duk iya ƙoƙarinsa gurin ganin ya fahimtar da su ba zai iya rayuwar aure da Sadiya ba, amma kowa ya kasa fahimtarsa. Kowa ganin laifinsa yake, na gaba da shi suna yi masa faɗa da nasiha, yayin da ƙannai da ƴan uwa makusantansa da abokai suke ba shi shawara. Yanzu haka yana kwance ne a ɗakinsa yana juyi, ya rasa abin da ke masa daɗi a cikin satin nan guda ɗaya. Gaba ɗaya ya faɗa saboda tunani da zulumin gefen zuciyarsa na ba shi shawarar ya amince da auren Sadiya ko dan ma sirri mafi girma a gare shi da ya kasa sanar da kowa shi. Sau da yawa yana shiga zulumi idan ya tuna da shi, wanda shi ne dalilin da ya hana shi tsayar da zuciyarsa ya buɗe ga kowace ɗiya mace sai Rumaisa da ta ɓalle marfin gaba ɗaya ta shige ba tare da ya farga ba. Har sai da masoyayyarta ta yi yaɗo mai wuyar cirewa a cikin zuciyarsa, kana ya gane cewar tabbas ya riga da ya makara. Ya sake juyi yana faɗin anya ba zan haƙura da kowace mace a duniya ba na sadaukar da rayuwana, ba na son zamowa tsanin rugujewar farin cikin kowace mace a doron duniya. Ya sani babu mutuwar da tafi ciwo kamar mutuwar miji, domin miji shine fitilar da ke haska mace, da ke haskawa mace hanyar farin cikinta. Za ki iya rasa mahaifanki, miji ya rarrashe ki kuma ki rarrasu. Za ki iya rasa ƴan uwanki, miji ya rarrashe ki kuma ki rarrasu. Hakan za ki iya rasa yaranki ma, miji ya rarrashe ki kuma ki rarrasu. Amma ba wanda zai iya rasa rashin miji. Macen da mijinta ya riga da ya mutu ta rarrasu ko dan ma dan danginta ne.
Saboda tasirin miji a gun matarsa ba zai taɓa misaltuwa ba. Yana jin tsoro, tsoron wani al'amari mai girman gaske. Yana tsoron ya auri yarinyar mutane ya mutu ya barta a lokacin da take tsaka da more jin daɗin rayuwarta. Kai tsaye wani lungu na cikin zuciyarsa ya bashi amsa da faɗin, ba iya kai ne wanda zaka mutu ba, dukkan mai rai da dama mamaci ne, ko da ciwo ko babu ciwo, dole idan lokacin mutum yayi sai ya mutu. Nawa ne aka yi auren su a ranar kuma suke komawa ga mahaliccinsu? Nawa ne suke tsaka da more rayuwarsu kuma suke rasa bangon jinginar tasu? Kowanne ɗan adam yana da rubutacciyar ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Duk yadda ya kai ga wayo ko dabara ba zai taɓa canza ƙaddararsa ba, domin dai gwanin hikima wanda ke jujjuya al'amura shine mafi dabara, mafi sani akan kowa da komai. Girgiza kai yayi yana faɗin, amma ai ni kan na san da ciwon duk yarinyan da na aura zan zalunce ta ne, domin dai bana son na sanar da ita a halin da ni nake ciki don kar ta shiga damuwa ta sanadiyan sanin halin da nake ciki. Wannan ɓari na zuciyarsa mai kyau ne ya sake zayyano masa wannan bayani kamar haka. Shin ba ka son ka kasance cikin waɗanda ma'aikin Allah fiyayyen halitta zai alfahari da su ranar alkiyama? Ina nufin cewarsa, tsira da aminci da yadda su ƙara tabbata a gare shi, da ya ce, ku yi aure ku hayayyafa don na yi alfahari da ku a ranar alkiyama. Lumshe idanu Hamid yayi yana jinjina wa zuciyarsa da ta kasance mai bashi shawara game da kafa masa hujjoji da ayoyi da hadisai. Ya yi ta tasbihi ga Ubangiji yana mai ƙara godiya gare shi da ya bashi zuciya mai kyau kamar haka, kuma kai tsaye zuciyarsa ta bashi shawara da ya amince da auren Sadiya ba tare da ɓata lokaci ba. Sadiq da Mariya kuwa sun koyar da kai ta yi tana tunanin ta inda za ta fara. Sadiq da ya zuba mata idanuwa yana jiran jin kiran da ta yi masa, ya muskuɗa yana faɗin, feel free, ki sanar da ni duk abin da ke ranki, ina sauraron ki. Kar ki ji komai, ni mijinki ne, abokin shawaranki kuma yayanki. I will understand you. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, yayana, na kawo maka ƙara ne. Ya tsine fuska yayi da mamaki sannan ya ce, ƙararwa kuma? Sai da ta turo baki gaba kafin cikin shugaba ta ce, ƙarar mijina na kawo maka. Girgiza kai yayi cikin rashin fahimta sannan ya ce, mijinki kuma? Wanne mijin naki? Sosai dariya ta so kama ta, amma saboda ya tabbatar da zancen serious take ya sanya ta matse kana ta ce, na san dai ka san bani da wani miji bayan abban Nanas ai. Muskuɗawa yayi kana ce, ina sauraron ki, me abban Nana ɗin yayi miki? Sai da ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa sannan ta ce, ya faɗa soyayyar wata yarinya ne wanda soyayyar tata ke ƙoƙarin zama barazana a rayuwar aurena da soyayyarta. Dan Allah yaya ka tambayar min shi wace ce Rumaisa, sannan da me tafi ni, wani irin hali ko ɗabi'a take nuna wa mijina da har ma soyayyarsa take neman jefa mu halaka ni da shi gaba ɗaya. Yawancin lokuta cikin tunaninta yake, yawancin lokuta da sunanta yake kirana. Na daina samun dama fira da mijina, na daina samun farin ciki wasu lokuta, na daina samun damar kasancewa da mijina a wasu lokuta. Idan na samu damar ma sai ya rinƙa kirana da sunanta akai-akai. Ni ban ce kar ya so wata ba, amma soyayyar tata ta wuce hankali da tunani. Soyayyar tana kama da almara, ta yi yawa. Yawanta har zai iya sanya rayuwar wasu a cikin haɗari. Ta sauke ajiyar zuciya kana ta ɗora da faɗin, ina son mijina, ba na son ya shiga cikin fushin Ubangiji, kuma na tabbata tarayyarka da wannan Rumaisan za ta jefa ka a halaka. Soyayyar da kake mata ba za ta bari kai adalci a tsakaninmu ba, kuma ka san duk wanda bai yi adalci a tsakanin matansa ba zai tashi a ranar alkiyama sashin jikinsa a jirkice. Na san ka san wannan hadisin, sannan soyayyar da kake mata za ta iya janyo mata baƙin jini a cikin danginka. Don haka nake baka shawara, idan har soyayya za ta haifar da duk waɗannan, ka yi ƙoƙari ka cire ta a zuciyarka. Idan kuma za ka iya saisaitawa to falillahi alhamd. Amma ni dai kan bana son ka rinƙa kirana da sunan wadda ta fi ni soyuwa a cikin zuciyarka. Ta yi shiru tana dubansa yayin da shi kuma ya yi nisa cikin nazartar kalamanta. Tsawon lokaci kafin ya furta abin da ya canza akalar zuciyarsa, abin da ya zamo tsani gurin tabbatar da alkhairin Allah na zamantowar matar mutum kabarinsa. Sai da ya tallafo kyakkyawan fuskar matar tasa sannan ya sanya a cikin tafukan hannayensa, kana ya nitsar da idanuwansa a cikin nata ciki Yanayi na natsuwa ya furta, "Na amince da shawarar ki, Maman Nanas. Zan ta yin addu'a Allah ya zaɓa min abin da shine yafi alkhairi a rayuwata. Sannan zan yi ƙoƙari gurin ganin na yi yaƙi da zuciyata akan tunaninta, kuma insha Allah ba zan sake kiranki da sunanta ba. Hakanan ina fata ki ci gaba da kasancewa amariyarki mai ƙoƙarin ɗora mijinta a hanyar ƙwarai, kuma mai tunani da hangen nesa, mara ɗagawa miji hankali akan dukkan wata matsala da ta kunno kai cikin rayuwar aure da ma wajen rayuwar aure." Kada kai kawai ta yi, sannan ta ce, "Insha Allah na yi maka wannan alkawari, kuma ina mai maka albishir da karɓan dukkanin zaɓin da Ubangiji ya mana akan Rumaisa, ko da hakan na nufin shigowarta cikin rayuwarka a matsayin mata ta aure." Bangaren rayuwar Haidar da Rumaisa kuwa, ɓangaren Rumaisa kam da Haidar sai dai kan a ce san barka, domin Haidar saurayi ne da Allah ya hore wa baiwar farin jini da ilimin addini. Kana baiwar iya sace zuciyar mace. A zuwansa da yayi na uku sosai suka fahimci juna shi da ita. Zuciyar Rumaisa ta buɗe masa wani sashi a cikin sashikan zuciyarta ta sanya shi. A tsawon sati guda da ta yi a gurin mahaifiyarta ba ta da wani hira sai na Haidar. Hakanan kullum sai sun yi waya ba iyaka, don duk lokacin da ya samu sararin aiki to sai ya kira ta ta lambar Anti Aisha ko Ammi. Sosai soyayyarta ta yi tasiri a zuciyarsa, inda yake jin tamkar sun shekara 10 cikin soyayyar juna, musamman da Rumaisa ta kasance a waye sakamakon karatu cikin manyan 'yan mata da take da kuma mu'amala da su da take yi sosai akai-akai. Kana take narkar da shi da kalamai masu daskarar da zuciya. Duk wanda ya san Haidar a yanzu sai ya fuskanci canji a rayuwarsa, domin duk wani abu da zai yi sai wani abu da Rumaisa ta yi ko wata kalma da ta faɗa ta faɗo masa a zuciya, wanda take yaƙe take haifar masa da sukuni game da walwala mara misaltuwa. Kyawawan ƙananuwan idanuwanta da yadda ta iya sarrafa su gurin kallonsa shine na ɗaya daga cikin abubuwan da baya son ya yi missing nasu daga gare ta. Balle kuma sautinta da yake ji tamkar busar sarewa, balle kuma ƙamshinta da kyakkyawar murmushinta. Rumaisa kam ta haɗu sosai a idanuwan Haidar, har yake musanta kalmar da Bahaushe ke cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, don shi gani yake Rumaisansa har ta zarce 10 ta gota 20. Suna tsaka da karɓar madarar soyayyarsu, hutun da Rumaisan ta samu na makaranta ya ƙare, don haka ta fara shirin komawa gida cike da kasala da kyashin komawa gidan, don san ma ba ta fatan yin nesa da Haidar. Hakanan shi ma gaba ɗaya ya rasa kuzari da walwalarsa duk dalilin tafiyar Rumaisa, sai yake jin ina ma za a iya ɗaura musu aure a yanzu, ya ɗauke ta su gudu inda ba wanda zai takura wa farin cikinsu. Hakanan wani ɓari na zuciyarsa ke sanar da shi akwai wani babban ƙalubale da zai tunkaro rayuwarsa sakamakon soyayyar Rumaisa. Amma kasancewarsa malami kuma mai imani da babu mai yi sai Allah, ya sanya shi ya miƙa lamuransa ga Allah. Hakanan suna ji suna ganin Rumaisa ta tattara kayanta ta koma ta rauni ba don suna so ba, tare da tsananin kewa da tsarabar Haidar da soyayyarsa. To, kamar yadda kuke sauraro na dai, wannan littafin ya samu rubutu daga Umaima Ado Gaya. Ita ce marubuciyar labarin so kenan, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Zan sake amfani da wannan dama in ƙara baku haƙuri kuma in ƙara godiya sosai sosai mara adadi ga ɗimbin masoyana masu bibiya na, masu nuna min so. Wato waɗanda suke ta tambayar lafiya tsawon watanni 2 bai fi littafi pieces guda 3 zuwa 4 ne ba a tsawon kwana ɗaiɗai kwana 60 ko kuma in ce zuwa 5 tsanani. Wanda suke kira a waya da wanda suke turo saƙonni, har ma WhatsApp ɗina ya samu matsala, wasu ma ban karanta ba, wasu suka ji shiru. Wani zai kalla ya ce ranan na kalla online ma baya nan. Akwai waɗanda na ɗauki wani sai su ce abin da fi ɗaga musu hankali, in sun duba online sai su kalli na jima rabona da hawa online ɗin ma. To alhamdulillah, kamar yadda na sanar da ku a baya, alhamdulillah abubuwa da dama kan sun faru tabbas, amma tunda komai rayuwa tana tafiya dama da jarabawa, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawar da duk ya jarabce mu da shi. Allah kuma ya sa ya zama kafara. Wanda nake fata kuma nake addu'a kuma nake roƙon addu'a a gare ku, Allah Ubangiji sa wannan shine ƙarshen ƙalubale da zamu fuskanta a wannan tafiya ta littattafai da muke karantowa. Wanda har wasu daga cikin mambobi na mu da masoyan mu suke zargin ko na canza group ne ko kuma yaya ne.
Wasu su ce a ban kalli littafi ba, ba ma littafin ba, ko account number ma baka sa mana ba tsawon wata 3, a'a da dai sauransu. To ban karanta littafi na tura muku ba, ta ya zan fara tura muku account number ku biya ni? Ai bai yi tsari ba ko? So amma yanzu alhamdulillah na dawo, na dawo. Wanda kun shaida cewar bana nan, ai ko da YouTube kuka bi za ku ga bana nan, bana nan ɗin ne. Ballantana ku ce a'a akwai group da na buɗe ne na bar ku ko waye, a'a to duk ba wannan. Fatan dai za a gafarce ni kuma a taya ni da addu'a. Allah Ubangiji ya yaye mana baki ɗayan mu. Allah Ubangiji ya ba mu kariya da kariyarsa. Sai an ku mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.